وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Hamza ibn Ali, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, wanda a yau maimakon karatunmu a cikin Khudh Aqidataka Riyal Kitab was Sunna, za mu dunkule waɗansu bayanai da muka saba gabatarwa a babin abin da ya shafi tsarki da na dubban shi da kuma arwalla da ainihin taimama. Abu na farko, addinin musulunci ya zo mana da abin da ake kira tahara, wato tsarki. Wannan tsarki yana da sharuɗa da ladubba da kuma ƙa'idodi wanda ya wajaba, wajabci na dole akan kowanne daga cikin musulmai, namiji ne ko mace, ya san waɗannan hukunce-hukunce. Abu na farko dai, za mu fara da bayani kan ababen da suke na shiga, ladabin shiga makewaya na farko kenan. A duk lokacin da mutum yake so ya je ya biya buƙatar shi, in ma zai shiga makewaya ne. Idan mutum zai shiga makewaya, a lokacin da mutum ya zo za ya shiga, malamai suka ce ladabi na farko, za ka shiga ne da ƙafarka ta hagu. Kamar yadda idan za ka hitowa, za ka hitowa ne da ƙafarka ta dama. Amma kafin shigarka za ka yi addu'a ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce: "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Allah, yana neman tsari a wajenka, ka kiyaye ni daga sharri da makircin shedannu, wato aljannu kenan, mazansu da matansu. A lokacin mutum zai shiga ya biya buƙatar shi, idan ka ida, in ka hito za ka ce "Ghufranaka." Wannan ita ce addu'ar da mutum yake idan ya hito. Sannan ba a yin tsalki ta ɓangaren ruwa sai da ruwan da suke masu tsalki. Su ne ruwan da suke sakakkun ruwa wanda na asuli ne, ba su canza ba da ɗaya daga cikin ababe guda uku. Wato kalarsu, kular ɗinsu kenan bai sake ba, ko ko ɗanɗanonsu, ko ko iskansu. Idan mutum ya samu irin wannan ruwa, a lokacin da mutum ya tsugunna ya biya buƙatar shi, idan mutum zai fara tsalki, zai fara wanke gaban shi, hanyar da bawali, wato fitsari, yake fara fitowa. Kayan mutum ka kama ruwa, za ka wanke hannunka, saboda ko ya zamanto akwai wata ƙazamta ko wani abin da zai iya cutar da kai, ko wani yaji ko tonka ko kuma wata microbe na ga hannunka, ƙwayoyin cuta, ka wanke hannunka. Sai ka wanke gabanka. Idan ka ida, sannan sai ka wanke bayanka, wato hanyar da bayan gari yake fitowa, idan ya zamanto ka yi bayan gari kenan. Idan kuma ya tsari ne kawai kai, za ka kama ruwa ka hito. Idan mutum ya yi bayan gari ya ida, zai wanke hannun shi kuma, ko dai da ƙasa, ko kuma ya goga shi da katanga ko bango, ko kuma ya sa sabuni ko abin da ya kama da wannan daga cikin abin da suke wanke hannu su tsaftace shi. A lokacin mutum ya ida, in ya hito, sai addu'a ya ce "Ghufranaka." Kamar yadda mutum yana iya yin tsalki ba sai da ruwa ba, ko da ko akwai ruwa, mutum zai iya aiki da duwatsu guda uku, ko ko misali kara, ko ko irin tsumma wanda ake tsalki da shi. Mutum za ka tsabtace kanka, amma za ka yi mara ɗan kenan, wanda biyu biyu guda bai da aboki. In dutsi ne ko kara, kai dutsi uku ko biyar misali, ko abin da ya kama da haka, wanda ka tabbatar da cewa ka tsarkaka.
Bayan wannan, ‘yan uwa musulmai, akwai ababen da suke lalata arwalla. Abu na farko daga cikin ababen da yake lalata arwalla shi ne mutum ya hidda iska. A duk lokacin da mutum ya hidda iska, to arwallarka ta karye kenan. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gai a hadisi Abu Huraira, yake cewa Allah baya karɓan sallar ɗayan ku a lokacin da arwallar shi ta warware sai mutum ya sake yin arwalla. Da haka duk lokacin da mutum ya hidda iska, arwallar shi ta karye. Sai dai mutane su san da cewa ba dole ba ne duk lokacin da za ka yi arwalla, ko da baka jin hitsari, ko da baka jin bayan gari, dole sai ka shi ka kama ruwa. Wannan ba dole ba ne. Sannan kuma saboda mutum ya hidda iska, babu arwalla, ai babu kama ruwa a kanka. Kama ruwa saboda mutum ya hidda iska, wannan biɗa ma ce. Biɗa ce wadda ba ta da asali. Da haka iska karya arwalla kawai yake. Idan ya karya arwalla, abin da yake a kanka ka sabantar da wannan arwalla, ba sai ka kama ruwa. Wannan abu na farko kenan da ke lalata arwalla. Abu na biyu da ke lalata arwalla, duk lokacin da mutum ya yi tsari, fitsari babu ko shakku yana karya arwalla, kuma najasa ce, in ya taɓa tuhonka dole sai ka wanke wurin da ya taɓa. To shi kuma fitsari ya ishe ka, in ka zo kama ruwa za ka zuba ruwa ne ka wanke wurin da fitsarin yake fitowa. Wannan abu na biyu kenan da ke lalata arwalla. Abu na uku da ke lalata arwalla shine bayan gari. Idan mutum ya yi bayan gari, to arwallarka ta lalace, sai ka sake sabuwar arwalla. Sannan yana daga cikin ababen da suke warware arwalla, akwai wata najasar da ake kira alwadiyu, ko a ce mata alwadiyu, duka ana faɗa. Waɗansu ruwa ne wanda suke masu kabri kamar majina, ruwa ne masu kabri ne kamar madara, amma galibi suna hito mutum ne mafi yawa bayan ya gama fitsari. To waɗannan ruwan da ke hito mutum, yadda kake kama ruwa idan ka yi fitsari, to haka mutum yake kama musu ruwa. To idan an samu sun hito ma ba tare da ka yi fitsari ba, za ka kama ruwa. Idan kuma ka yi fitsarin ne ka ida suka hito, to kaga shi kenan za ka kama ruwa sau ɗaya ya wadatar da kai a maimakon fitsarin da wannan ruwan da suka hito. Abu na gaba daga cikin ababen da ke warware arwalla, muna da abin da ake kira almaziyu ko almaziyu, duka ana faɗa. Shi almaziyu ɗin nan da almaziyu so da yawa yana wahalar da matasa, ba su bambance maziyi da maniyi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabbai guda biyu da suke fama da wannan matsala, da Ali ibn Abi Talib da Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anhuma. Sun kasance mutane wanda mazi yana hito musu. Sa'ad ya ce har ya saba yana wanka saboda hitowar mazi har bayan shi tsatsage saboda tsananin sanyin da. Ali bin Abi Talib shi kuma yake cewa shi mutum ne mai yawan hitar da mazi. To kuma Annabi surukin shi. Da haka sai ya tura Al-Miqdad a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambaya yaya ake kama ruwa in mazi ya fito mutum. Abu na farko, menene mazi? Idan aka ce mazi, waɗansu ruwa ne wanda suke hito wa mutum. Waɗannan ruwan ba ruwa ba ne masu kabri, kamar miyon kaji suke. Musamman lokacin da cutar nan ta kaji, wanda waɗansu suke ce ma kwatu, ko cutar me ake ce mata na? Ha? Bai ji ba? Sankarau? Ala kulli hal, wata cuta ce za ka kaji suna ta zuban miyo, za ga ruwa miyo sai su yi yabki ƙwarai. To haka mazi yake. Abin da ke sa mazi ya hito wa mutum, ɗaya ne daga cikin ababe kamar haka. Daga ciki akwai tunani. Mutum ya zauna yana tunani game da mace. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu ko kuma kallo. Ko dai yana kallon mace a zahiri, ko irin masu kallon hotunan banzan nan da fina-finan batsa wanda Allah ya haramta. To galibi wannan mazi a lokacin idan mutum wannan sha'awar shi karama ta motso, to mazi yakan iya hito mishi. Ko misali wasa, lokacin da mutum ya yi wasa da mace, ko suka yi hira, irin hirar take afkuwa tsakanin namiji da mace wadda ta shahi harkar sha'awa. To wannan duka yakan sa mazi ya hito mutum. Kuma galibi shi mazi in yana hitowa ba ka ji, sai dai in ka ji ɗanyen ga jikinka. To wannan mazi ne idan ya hito wa mutum, yadda mutum yake tsalki shine gaba ɗayan al'aurarka za ka wanke.
Tun daga asuli inda take fara tsirowa ita al'aurar taka har zuwa ƙarshenta gaba ɗaya, sannan kuma har ƙasanta, abin da ya shahi 'ya'yan reno ko wannan sarkar da ke ƙasan azzakarin namiji, gaba ɗaya mutum za ka wanke. To idan ka wanke wannan, ka yi tsarki game da maziyi kenan. Idan kana da arwalla ya hito ma, arwallarka ta lalace. Idan mace ce tana da arwalla ya zo mata, arwallarka ta lalace. Dole sai an je an kama ruwa. In kana so ka yi sallah a lokacin, sai ka yi sabuwar arwalla. In kuma ba lokacin sallah ba ne, to in ka kama ruwa shi ke, ba dole ba ne duk lokacin da ka yi tsarki daga maziyi sai ka yi arwalla, kamar yadda wasu suke fahimta. Sannan shi maziyin da kanshi najasa ce. Idan ya taɓa wandonka ko ya taɓa tuwonka, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya ɗibi ruwa sai ya yayyafa mishi. To ruwan nan da kake yayyafawa, to sun wadatar da kai wajen tsaftace ka daga wannan maziyi. To wannan shi ake kira maziyi. Wannan maziyi kenan. Abu na gaba shine maniyi. To shi maniyi shine babban. Maniyi na namiji ruwa ne wanda suke masu kabri kamar majina. Kuma galibi in dai yana fitowa, mutum kana ji a jikinka, inda ba lokaci cikin mawalki ya hito mutum da bai sani ba, amma dai idon ka holki, lokacin da mani yake hito ma za ka ji duk jikinka kana jin samatar shi. Sannan bayan ya gama hitowa za ka ji jikinka ya mutu. Sannan kuma lokacin da yake hitowa yana tukudar juna, kuma mai kabri ne kamar majina. To wannan maniyi kenan. To duk lokacin da maniyi ya hito wa mutum a cikin maholki ne, ko idon shi buɗe, jima'i yayi da ɗan adam da mace ko abin da ya kama da haka, in dai maniyi ya hito wa mutum, to wanka ya wajaba a kan shi kenan. Amma maniyin mace ba ɗaya yake da namiji ba. Ita mace maniyinta sukan ce kamar jaune jaune ne, masara masara, sannan kuma baya da kabri. Sai dai galibi ko da mace ba ta iya tantance shi da kalar shi, lokacin da ya hito, lokacin da yake hitowa za ta ji samatar tana ji a jikinta gaba ɗaya. Sannan lokacin da ya gama hitowa jikin mutum zai mutu. Wannan shi ne ake kira maniyyi a taƙaice. To duk wanda maniyyi ya hito ma a cikin mawalki ko cikin kwana, a cikin kwana ko idon shi buɗe, to arwallarka ta kare, kuma ba zancen arwalla kaɗai ba, sai ka yi wankan janaba. Dama wankan janaba ba biyu ke sa wankan janaba ya samu mutum. Na ɗaya, maniyyi ya hito ma ta hanyar da aka saba ta jin daɗi, kana holke ko kana cikin kwana. In ka yi maholki, kana tune ko kana sane ko baka sane, in dai ka ga maniyyi ga jikinka ya hito ka gan shi, namiji kake ko mace, to wankan janaba ya kama ka. Ko kuwa a holke ne ba cikin maholki ba, mutum ya yi ta wasa da mace ko ya jima'i da mace ko ya da dabba kamar yadda wani suke yi, wanda wannan haramun ne, ko ya hidda da hannun shi, wanda wannan shi ma haramun ne, ko ma ta wace hanya ce hitar da maniyi, to wannan sai zamanto wankan janaba ya ainihin kama mutum. To wannan yana daga cikin ababen da suke lalata wa mutum arwallar shi. Akwai waɗansu ababe da malamai ke kawowa a babin warware arwalla, sai dai akwai saɓani a kansu su tsakanin malamai. Kamar misali, in ka taɓa mace, me hukunci arwallarka? In ka taɓa ta, sai in ka yi nihin jin daɗi ko ba ka yi nihin jin daɗi ba, wannan maganganu tsakanin malamai. Amma in dunkule magana a taƙaice, dan ka taɓa mace arwallarka ba ta karyewa. Wanda ita ce magana sahihiya. Ka sumbace ta ne ko ka rungume ta ne ko ka ɗauke ta ne ko kun gaisa ne, wannan bai lalata arwallarka sai in wani abu ya hito ma. Kamar ka rungume ta ko kun yi wasa har mazi ya hito ma, to arwallarka ta lalace. Ko mani ya hito ma, to arwallarka ta lalace. Amma in komai bai hito ma ba, ingantacciyar magana shi ne arwallarka ba ta karye ba. An fahimci wannan? Sannan akwai ababen da waɗansu ke tsammani suna karye arwalla, wanda ba su karye arwalla. Kamar mutum ka yi arwalla sai ka taka bayan gari, ko yaro ya maka fitsari, ko jini misali ya hito ga jikinka, ka jini ya hito daga jikinka, ko misali ruwa ka taka ruwan dushi. To waɗannan ababen wanke su kawai za ka yi daga jikinka, amma ita arwallar tana nan. An fahimci wannan? Ita arwallar tana nan, sai dai waccan najasar da ta taɓa ka, to sai ka wanke ta. Daga baya sai ka je ka yi sallar ka. Wannan abin da ya shafi ababen da suke lalata arwalla ke. Sannan ta ɓangaren mata akwai jinin haila. Jinin haila wani jini ne wanda yake zuma mata a ɗabi'ance, wanda mafi yawan mata sukan yi sau ɗaya a wata. Waɗansu kwana 3, waɗansu kwana 5, har kwana 7 ko abin da ya kamata. Shi ma in ya sabko mace, to arwallarta ta lalace. In ya tsaya, to wajibi ne ta yi wankan wannan jinin haila. Mace tana gane jinin haila ya tsaya mata ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, a lokacin da jinin ya ɗauke, ta yadda in ta sa kaɗa, koton, auduga, in ta sa inda jinin ke hitowa, za ta ga kaɗar tana nan fes, ba ta canza, babu jini, wurin ya bushe daga jini. To kenan wannan sai nuna cewa wannan jinin nata ya yanke, ba abin da ya rage sai wanka. In kuma ba wannan alamar ta gani ba, akwai alama ta biyu wanda suke kira alqassatul bayda. Idan aka ce alqassatul bayda, su ne waɗansu ruwa kamar laka-laka, warare wanda ke sauko ma mace ƙarshen al'ada, wanda wannan alamar ta fi ƙarfi wajen gane cewa mace ta gama wannan jini nata na al'ada, ba abin da ya rage mata sai ta yi wanka. Game da yadda ake arwalla, wannan mun samu bayanai a kai, da haka ba sai mun tsaya mun yi bayani kan yadda ake arwalla ba. Wanda suke son bayani game da arwalla sai su koma darussan da muka yi a baya. Ina ganin har bidiyon shi ma akwai wanda bai taɓa gani ba. Abinda za mu gwadi a yau shine taimama. Taimama sahihiya ingantacciya wadda ta tabbata Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim a hadithin Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir wani matashi da Annabi ya tura shi mission sallallahu alaihi wasallam, ya tura shi a cikin wata buƙata. Da ya je can yana cikin balaguro sai janaba ta kama shi. To dama Allah ya ce in janaba ta kama ka me za ka yi? Wa in kuntum junuban fatahharu, sai kai wanka. To sai ga babu ruwa. To yanzu babu ruwa, ya za a yi kuma ga sallah? To sai ya yi kiyasin ƙasa a kan ruwa. Sai ce to bari ya kwanta, tunda in ana wanka duk jiki ake gamewa da ruwa, da aka sai ya kwanta ya birkira ɗoniya a cikin ƙasa yadda jaki yake, kamar yadda dabba ke. Da ya ga ya sa ko ina ya yi ƙura, ko ina ƙasa ta taɓa, ya ce shi kenan, to an gama aiki. Da ya zo ja Annabi sai ya gaya ma Annabi, kaji kaji yadda ne. Sai Annabi ya ce mishi, a ai ba haka ya kamata kai. Ya ishe ka, abinda za ka yi shine tahin hannayen nan naka guda biyu su za ka buga a ƙasa. An fahimci wannan? Idan ka buga tahin hannayen ka ƙasa, ka sa hannunka na hagu ka shafa na dama, kamar yadda wata riwaya ta nuna a Bukhari. In ka shafa ma waɗannan hannayen naka guda biyu, wannan sauran ragowar abinda ka shafa ma hannayenka shine za ka shafa ma fuskar ka gaba ɗaya. Khalas, ka iya taimama. Wanda ta ce taimama mai sauƙi, wanda kuma ita ce ingantatta. Amma cewa sai an yi bugu biyu, ko wanda za a ce in ka buga, in ka shafa, ka shafa nan kuma ka sha, kada ka bari hannunka su rabu, ka sha wurin ka dawo, ka lanka wurin ka juye nan ka yi haka, kamar wata gymnastic ko abin da ya kama da haka, wannan bai inganta ba. Bugu guda ake shi ne inganta. Duk riwaya da ke cewa a yi bugu biyu ko a shafa a kawo nan, duk kan ba su inganta ba. Wanda ta inganta ɗin nan shine mai sauƙin nan. Inna hadha ad-dina yusrun. Da ba musulunci sauƙi gare shi. An fahimci wannan? Da wannan a taƙaice ita ce kaifiya ko salo wanda ake yin taimama ke. Abin da ke sa mutum ya taimama sabubba ne da yawa. Daga ciki akwai rashin lafiya. Rashin lafiya kuma iri biyu ne. Akwai rashin lafiyar da kana iya kai wanka da shi baya da wata matsala. To irin wannan rashin lafiyar ba ka yi mai taimama. In ka yi taimama wa sallar ka ba ta yi. Na biyu shi ne rashin lafiyar da ba a iya yin wanka, wanda in an mishi wanka za a samu matsala ta ɗaya daga cikin ababe guda uku. Ko dai a yanzu lahiyar ka kalau, amma in ka yi wankan janaba wankan zai tado rashin lahiyarka, to anan ba za ka yi wankan ba, sai ka yi taimama. Ko kuwa kana da rashin lahiya, in ka yi wanka zai ƙaru, abu na biyu ke, to shi wannan ba za ka yi wankan ba, sai ka yi taimama. Na uku, ko kuma ya zamanto in kana wankan ko in ka yi wankan, warke wanda ya kamata a ce ka yi a kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 3, to ciwon zai ƙara kwanaki kafin ka warke. To shi ma wannan ba za ka yi wankan ba, sai ka yi taimama. Wannan ta ɓangaren ciwo ke.
Wani lokaci kuma akwai lokacin da ke sa mutum ya taimama saboda rishin ruwa. Mutum ne yana cikin balaguro ko yana cikin gari aka rasa ruwa. Musamman irin waɗannan garuruwa namu na yanzu wanda muna ganin mun ci gaba, an daidai rijiyoyi, kawai kwambo ake. Ana nan kawai sai ka taron ko babu kwambo. To idan aka samu jarrabar da aka wayi gari ba an shiga matsalar ruwan da babu ruwa ba sam, ko ana cikin balaguro ba a samun ruwa. To a wannan halin in ga lokacin sallah kana da janaba ko ba ka da walla kana so kai sallah, sai kai taimama. Ko kuma akwai ruwan amma ruwan ba su isa ka kai wanka kuma su ishe ka sha har ka isa inda za ka isa. Har ka isa inda za ka samu waɗansu ruwa. To kaga nan dan kada kishirwa ta halaka ka ko dabbar ka da kake kanta dan ka kishirwa ta halaka ta, sai a ce ka sha waɗannan ruwan kai da dabbar ka, sannan kuma sai ka yi taimama. Wannan ya daga cikin sababban da ke sa a yi taimama. Sannan mu sani a musulunci, kamar yadda Ibn Rushd yake cewa rahimahullah, malamai sun yi ittifaqi cewa nau'in tsalki a musulunci iri uku ne: ko dai arwalla, ko kuma wanka, ko taimama. Arwalla, wanka su ne asali. In akwai lalura ba iya yin arwalla, ko akwai lalura ba iya yin wanka, to sai a yi taimama. In ba ka iya wankan janaba ko ba ta iya wankan jinin biki ko jinin haila saboda wata lalura, to ba arwalla ake yi. Dan ita arwalla ba ta shiga wurin mai wurin wanka. An fahimci wannan? Ita taimama ita ke shiga wurin wanka ko ta shiga wurin arwalla. Kamar yadda wanka na farilla, kamar janaba misali, kamar jinin haila misali, kamar jinin biki, wankansu yana ɗauke ma arwalla. Dan kaga shi cikin wanka akwai arwalla da ɗoriya ma a kanta, da haka shi wanka yana shiga wurin arwalla. An fahimta? Amma ita arwalla ba ta shiga wurin wanka, saboda hadisin Amr ibn al-As wanda yake cikin Sunan Abi Dawud. Amr ibn al-As sun je wata mission su ma tare da waɗansu sahabbai, Annabi ya aika su cikin wata tahiya. Da aka zo aka yi sanyi mai tsanani, Amr ibn al-As sai ya ga cewa sanyin nan ya yi sanyi, kuma da ya kwanta sai ya yi mulki. To sai ya ga cewa in yayi wanka zai iya halaka, ba ta yi waye wanka tunda zai iya mutuwa. Shikenan sai ya taimama, ba wallahi ba, sai ya taimama, kuma sai ma mutane limanci. Suka ce, kai yanzu aka raka lahu da janabar za ka yi mana limanci? Ya ce, in kun yarda in mutu, amma Allah ba zan yi wanka in mutu. Suka ce, to daman kai ne chef ɗin mission ɗin, kai ne jagoran tahiya. Annabi kuma ya haramta yi jagora tawaye. An fahimta? In dai ba ya yi umarni da sabon Allah ba, to ba za a yi sabon Allah ba, sai dai ba za a yi mishi tawaye ba. An fahimta? To in dai ba kahirci ya zo da shi ba, in ya zo da kahirci kamar wannan wani abu ne daban. Shi kenan sai musu sallah. Da aka dawo gida sai suka su gaya mai, sai annabi ce a kira shi. Annabi ce, kai me yasa ga ruwa kake yin wanka sai kai da yawa kai sallah? Ya ce, wallahi na tuno da maganar Allah da ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Allah ya ce kada ku yi gangancin kashe kanku, dan Allah Ubangiji ne mai tausayin ku. Da haka sai annabi ya ƙyale shi. Wannan sai ya nuna cewa idan mutum bai iya wanka, mi za yi? Taimama. Dan annabi bai ce mishi to dan mi baka yi arwalla ba. An fahimta? Da haka sai ya tabbatar da shi akan wannan taimama. Sannan mu sani cewa tsoron rasa jami'i ba lalura ce da ke sa a yi taimama. Mutum ya tashi wurjanjan da asuba, ya ji ana kada kamata sala, kada kamata sala, sai a ce kwaf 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 ka buga kasa kai taimama, ba gaskiya ba ne. Wannan ba lalura ba. Tunda ka makara ne, ka je kai wanka, ko da rana za ta yi ne, je kai wanka, wanda ita su biyar magana. In ka je kai wankan ka, sai ka zo kai sallah. Jami'in nan da ka rasa, tunda lalura ce ta sa baka samu, kana da ranar ka cikakka. An fahimci wannan? Da haka wannan abin da ya shahi taimama da ababen da ke sa mutum ya yi taimama ke. Sannan kamar yanzu misali, mutumin da ya san baya iya taimama, mutumin da ya san baya iya taimama saboda ya san mutum, afo, mutumin da ya san baya iya wanka saboda ya san bai da lafiya, to kuma yana da mata, Ya halatta yi kwanciya da matar shi da asuba ya taimama duk da ya san bai iya wanka, musamman cikin sanyi? Ko kuwa mace ce ta san tana da matsalar sheda, irin masu asibiti da ba su iya wanka asuba ko makamantansu. To sai ta ga cewa in suka yi kwanciya da mijin za ta iya samu matsala, ba za ta iya wanka ba, dan ta yi wanka ta samu matsala. Shin za su ƙi kwanciya sai bayan sallar asuba ko suna da yanci? Sahihiyar magana, za su iya yin kwanciyarsu. Za su iya su kwanciya. In suka yi kwanciya, in ya zamanto in sun yi ruwan zafi, in sun yi ruwan zafi za su iya wanka ba za su cutu, wajibi ne a yi ruwan zafi. Don duk lokacin da ruwan sanyi ne ke cutar da kai, amma in kai da ruwan zafi ba za ka samu matsala ba, to bai halatta kai ne ba. Ruwan zahin nan za ka duba. To amma in ya zama to ko da ruwan zafi na cutar da kai, to a lokacin ne sai ka yi taimama. Wannan abin kule abin da ya shafi wannan ɓangaren kenan da ainihin wannan matsala. To tunda akwai sauran lokaci a gaban mu, bari mu yi magana kan arwalla a gurguje. Arwalla a gurguje. Ita arwalla karatu guda biyu da gare ta batar nan. Addu'ar da ake a farkon arwalla shi da kace bismillah. Sai arwallar da ake a ƙarshe, ashhadu an la ilaha illallah zuwa ƙarshe da kafaratul majlis. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta zuwa ƙarshe. Wannan addu'o'in biyu kadai suka tabbata a amma a ce in ka zo wanke hannu akwai addu'a, wanke huska akwai addu'a, wanke hannu zuwa gwiwa ko sukurwar hannu akwai addu'a, shafar kai akwai addu'a, in ka zo wanke kafa akwai addu'a. Nan dukkan su bid'a ce, wahala ce kawai ake baka. Allah bai saka ba, annabi bai saka ba. Sannan babu wani karatun Allahumma inni nawaitu, babu shi a wankan janaba, babu shi a walla, babu shi a taimama. Bismillah kawai zaka ce. Bismillah ɗin nan a wankan janaba zaka faɗi, a wajen arwalla zaka faɗa, a wajen taimama zaka faɗa, ko da cikin makewaya kake. Sai dai zaka yi ta asirce. An fahimta? Zaka yi ta asirce. Don kun san zikirin da mutum baya yi yana cikin makewaya shi ne zikirin da yake da alaƙa da wani. Amma zikirin da yake da alaƙa da kai da Allah ne, wannan kana yin cikin makewaya. Kamar idan za ka yi wanka ka ce bismillah, za ka yi arwalla cikin makewaya ka ce bismillah. Amma kana cikin makewaya sai wani ya ce assalamu alaikum, to sai ka bari sai ka yi duka amsa. Saboda yanzu wannan zikiri yana da alaƙa da wani, an fahimta? To wannan ke yadda mutum yake arwalla, ana wanke hannaye da su. Wannan hannu ba wai ka wanke wannan uku ba, wannan uku in ka haɗa shi da kaiwa annabi uku yi. Da hakan ka ɗebo za ka wanke su ɗaya, hannaye biyu tare, su biyu, su uku ka wanke. Sannan sai kurkurar baki. In ka zo kurkurar baki, in ka ɗebo su ɗaya sai ka zuba ka sa a bakinka, sai ka motsa ruwan, sannan sai ka zubda ragowar ruwan da suka rage wanda ka ɗebo ɗin nan, su ne za ka shaƙawa, sai ka sa hannunka na ka yaci, ka yi ɗaya ke. Sannan ka ɗebo na biyu, ruwan sai ka raba su biyu, saura ka kurkura baki ka zubda, saura ka shaƙa ka yaci, biyu ke. Sannan ka yi na uku, ka kurkura baki ka zubda, ka shaƙa, ka sa hannu ka yaci, ka yi guda uku ke. Wannan aka yi tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma in kana iyawa, in ka ɗebo ruwa sau ɗaya, ka kurkura baki ka shaƙa ka yace, ka kurkura ka shaƙa ka yace, ka kurkura ka shaƙa ka yace, da ɗiba guda sau uku. Ɗiba guda, ka kurkura ka shaƙa ka yace, ka kurkura ka shaƙa ka yace, ka kurkura ka shaƙa ka yace, har sau uku da ɗiban nan guda. In kana iya yin wannan, shi ma ya tabbata sunna. Amma duk wanda ba wannan biyu ba, kuskure. Mafi yawan musulmai ya suke? Ya ɗebo ɗaya ya zubda, biyu ya zubda, uku ya zubda, kayi uku kenan fa. Sannan ka dawo hanci, ɗaya, biyu, uku. In ka haɗa nawa kenan? Annabi uku ne. Akwai matsala kenan ko? To sai a zo wanke huska. Wanke huska ita kuma, huska tana da tsawo, tana da faɗi. Idan aka ce tsawon huska shine inda gashin mutum yake saba hito a al'adance, a gaban goshinka kenan, ƙarshen goshi nan kenan a al'adance. Ko da san gari ka ba ruwan nan dai zaka fara. An fahimta? Sannan tsawon yana ƙara daga ƙarshen haɓarka. An san haɓa ko ƙarƙashinta, to nan tsawon huska yake ƙara. Kwaɗi kuma daga wannan kunna har wannan kunne. In ka raga wani abu a nan, to a rollakar bai ba. Kaga mutane da yawa nan suke wanki, Sai ka kalli nan ɗin nan, mutane da yawa ba su wanke shi suna arwalla nan kusan kunnan nan. To in kai haka arwalla ka bai ba, in ka yi sallah ma ba ta yi ba. To shi ke sa a yi tabin ka bashin sallah, sai ka zo lahira kana tsammanin ka zo da sallah, sai Allah ce ai sallah ka ba ta yi. Kaga akwai matsala ke. To wannan wanke fuska ne. Ya aka zo wanke hannu kuma, shi ma akwai kurakurai da yawa. Da yawa in sun zo wanke hannunsu nan suke fara daga wuyan hannu, sai mutum ya wanke so nan, to a wallaka ba ta yi ba. In za a wanke hannu daga nan ake fara, daga nan. Wani zai ce to ai da na fara walla na wanke nan, eh, amma bai isa, sai ka ƙara daga nan zuwa sukurwa ka shiga ciki. An fahimci wannan? A yaren larabci ba inda za ka ce balarabe wanda ya san larabci ka ce mai aliyadu ya ce ma daga nan yake fara. Aliyadu ko dai a gai aliyadu hannu a fara a tsaya nan, ko a zarce a ka nan, ko a zarce a shigar da nan, amma hannu bai fara daga nan. Musulmai da yawa suna kuskure a wannan babin. In kai a wallah haka kun ba ta yi ba, in dai daga nan ka wanke kai kasa. Haka wajen shafar kai, shafar kai yadda ake yi, in ka ɗebo ruwa ka shafa ka maido, ɗanyin hannayen nan da ka shafa kai da shi, shi ne za ka samu kunnuwa wajensu da ciki ka shafa. Tajibul ma'i lahu, sabon da ruwa ka shafa ka ɗebo, ka sa sabi ka ɗebo, wannan bai inganta shi. Ko mafi yawan musulmi shi suke. Abin da ya inganta shi ne in ka ɗebo ruwa ka shafa ka maido, sannan ɗanyen da ya rage ka sanya ma kunnuwanka. To a sai abin da ke biyo bayan wanke ƙafa. Wanke ƙafa za ka wanke ne ka so har iziyar ƙafar ta shiga. Misali da za mu kwatanta mu ce wannan ne ƙafar ka, ka san in ka ɗaga akwai iziyar ƙafa biyu ko, to za ka wanke iziyar ƙafar ta shiga ciki. Musamman dudduge da jijiyan nan ta bayan ƙafa, wanda musamman za ka yana da garije ko wani yana da faso, ka murza sai ka tabbatar da ko ina yawon. To in ka yi da wannan, ka yi da arwalla kake. Abinda mutane suke na yi da arwalla ko ai sirr ashhadu an la duk wannan bai da su ba, abin da ya zo da shi tabbatacce. An fahimta? To wannan abin da ya shafi babin arwalla ke da a gaggauce. Musa wankan janaba, duk da shi ba mun taɓa magana kan shi. Wankan janaba iri biyu ne. Akwai abin da yake ce ma sifatul ijza. Sifatul ijza shine siffar da in ka yi ta ta wadatar da kai. Ita ce wankan da za a yi wanda bai da arwalla. Dan duk malaman musulunci, kamar yadda Ibn Abdul Barr yake cewa, sun yi ittifaqi cewa arwalla cikin wanka sunna ne, ba farilla ba. Da haka in ka zo ka kama ruwa ka wanke gabanka inda hanyar da fitsari ke hitowa, ka wanke bayanka, sannan sai ka wanke jikinka gaba ɗaya ko ina ya samu ruwa. In ka ida sai ka ɗebi ruwa ka kurkura baki, ka zubda, ka shaƙa, ka ya ce. Don kun san baki da hanci wajen jiki suke, ba cikin jiki ba. Tunda baki inda ciki yake, in kana azumi da baka samu ruwa ciki, kuma in kana azumi da baka shaƙa ruwa. Kenan da hanci da baki waje suke. Cikin wankan janaba dole sai a wanke su. Da haka in kai wankan da bai da arwalla, in ka ida sai ka ɗebo ruwa sai ka kurkura baki ka shaƙa ka ya ce, ka kurkura baki ka shaƙa ka ya ce. In ka hito kun kana zuwa ka yi sallah. Wani zai ce ban yi arwalla, sai mu ce wankan ya wadatar. An fahimta? Annabi baya wankan janaba kuma ya dawo ya, sai dai in cikin wankan kayi abin da ke warware ma arwalla, wanda daga ciki akwai mutum ya taba gaban shi da zakarin shi, wanda wannan mun manta mu kashi a cikin wuraren da muka yi magana kan abin da ke lalata arwalla. Ko kuma mutum yana cikin wanka hidda iska, to wannan kun ga wankan arwallar ta lalace, dole sai ka yi sabuwar arwalla. To wannan haka ake wankan janaba, haka ake wankan juma'a, wankan jinin haila, wankan zuwa idi, duk wankan da ake a musulunci ana yin shi haka. Bambanci guda ne tsakanin wankan nan gaba ɗayansu shine niyya. Niyya take bambanta su, kuma ba su da wani karatu kuma yadda bayani ba. Sifatul kamali, siffa ta kamalar wanka, ita kuma yadda ake yi ta. In ka zo na farko za ka wanke hannunka, sai ka kama ruwa ka wanke gaba da baya. Ka yi da wannan sai ka yi arwalla, amma so ɗaya ɗaya. An fahimta? In kana so ka yi arwalla ka wanke har ƙafafunka. In kana so kuma ƙafafun ba ka wanke su. In ka shafa ma kai kawai ka samu kunnuwa, maimakon ka wanke ƙafafu sai ka bar su, sai ka gama wanka. An fahimta? To in ka gama arwallarka za ka tsoma hannunka cikin ruwa. In kuma famfo ne na sama Za ka tara hannayenka sai ka murza, ba ruwan za ka zuba ma kanka kai tsaye, don wannan yana isa ƙarshen ɗaya. Za ka sa hannunka ne ka murza gashinka, sai ka ga gashin ya jiƙa. To a lokacin sai ka zuba ruwa so uku, sai ka wanke kanka gaba ɗaya. Ka wanke kai kenan so uku. In ka ida, sannan sai ka wanke ɓangaren ka na dama tun daga sama har ƙasa, gaba da baya. Sannan ka wanke ɓangaren ka na hagu gaba da baya tun daga sama har ƙasa. Idan a wajen arwalla baka wanke ƙafafun ba, to kaga yanzu tun da ka ida sai ka wanke ƙafafu. In kuma ka wanke ƙafafun, to shike. In ka ga dama kuma kana iya da ka wanke kai so uku, sauran jikin gaba ɗaya ka zuba ruwa ka wanke, shike. Haka ake wankan janaba, wankan jinin haila, wankan juma'a, dukkan wani wanka da ake a musulunci haka ake yin wannan, haka ake yin wannan wanka. An fahimci wannan da kyau? To yanzu bayan wannan akwai ababen da ya kamata musulmi ya sani wanda suna da alaƙa da tsalki. Shi tsalki wani bai ɗauke mu. Kaga yanzu yadda na yi bayanin nan, in ka mutu baka san shi ba, to ni ba ta shahe ni ba. Ni na Allah zai tambaye ka, kuma naka za a tambaye ka. Da haka dan babanka malam ne ko mijinki malam ne ko matarka malama ce ko ɗanka malam ne, wannan bai isa wani. Yadda ka san malamai suna da akwai abin da ake cewa fardu ain, farilla ta dole, ita wani mai ɗauke mu. Yadda ka san in kana jin yunwa, duk yadda matarka ke son ka ba ta cewa mai gida ya haƙuri, in na ci abincin ka ƙoshi, ba zai wadatar ba. Ko in kana jin hitsari, wani bai ce akar makalla karama ka ta yi wa, bari in karɓa ma, tunda kai malami na ne, in je in maka. Wani bai wani wannan ko. To shine ma'anar farilla ta dole. To daga ciki akwai hukunce hukunce na tsarki. Na daga cikin ladubban da za mu rihewa da su insha Allah shine idan mutum ya zo biyan buƙata a makewaya, wurin biyan buƙata iri biyu ne, muka ce ko cikin makewaya ko a waje. To idan a waje ne, ba ka tsaya inda mutane ke ganin ka ko inda ake jin ka, sai ka yi nisa ka ɓuya. Sannan bai halatta mutum biyu su shiga makewaya ko su je daji tare, inda wanda za ka biyo ƙauye ka isko mutane sun jera kamar suna layin amsar kuɗi kuma ana ta hira, wannan haramun ne, baya halatta. Saboda wani zai ga tsiraicinka, sannan kuma kuna hira a wannan lokacin da sauransu. Da haka za ka tafi ne kai kaɗai, kai nisa inda kowa bai ganin ka. Sannan ba a kallon alƙibla kuma ba a juya mata baya. Wato ba ka kallon gabas a nan ƙasashen mu kenan, kuma ba ka kallon yamma inda hili kake, kuma baka sa wani abu ya kare ka ba, a hili dai ne haka na banza. To sai dai ka kalli kudu ko ka kori ko ka kalli arewa. An fahimci wannan? To wannan idan waje ne, amma ko da a wajen, kamar yadda ya zo a hadisi Abdullahi bin Umar, in za ka sanya wani shamaki gabanka, kamar misali mutum yana da raƙumi sai gurwanar da shi, sai tsugunna bayan shi, to wannan ko da ka fuskanci alƙibla bayan kuma, ko ka zo bayan wani icce misali, duk da yake akwai wuraren da an hana mutum ya tsugunna ya biya bayan ya yi buƙatar shi, ko ya tsari ko bayan gari, inda mutane ke zama, saboda sun za su kai wani tsinan ne wannan za a yi ta tsine ma albarka, to bai halatta dan ka cutar da su. Ko ka zo inda mutane suke ɗaukar ruwa, kamar bakin rijiya ko bakin tafki, inda mutane suke ɗiban ruwa ne, ko bakin famfo, ka tsugunna ka biya buƙatar ka, wannan ma cutar da mutane ne, baya halatta. Ko misali inda mutane ke hucewa a cikin hanya, dan galibi mutane suna tsine mai yin wannan. To wannan ta ɓangaren in mutum yana a cikin hili kenan. Sannan abu na gaba, ba wai kana tsaye zar za ka cire wando ba. An fahimta? Sai ka tsugunna ka yi kusan zuwa ƙasa sannan ka cire tufanka, saboda haramun ne wani ga tsiraicinka. Manzo Allah ya ce a hadisin al-Imam Ahmad da cikin al-Musnad, ustur aurataka illa min zawjatika. Ka koye al'aurarka kan wanda ya gani sai dai matarka. An fahimci wannan? Da mutum baka tsaya zai keke da tsaye ka cire riga ko ka cire wando, a sai dai in ka tsugunna. A daidai wannan munasaba wani zai iya tambaya, me hukuncin mutum ya yi tsari a tsaye? Asuli abin da ya dacewa kuma wanda shine annabi ya yi sallallahu alaihi wasallama, shine in ya zo hitsari tsugunne yake. Shi yasa Aisha take cewa duk wanda ya gaya maka cewa annabi ya taɓa hitsari a tsaye to bai gai daidai ba. Ita Aisha haka take, saboda ba taɓa ganin shi yana yi ba a tsaye.
To amma ɗaya daga cikin sahabbai wanda ake kira Huzaifa ibn al-Yaman ya ce suna tafiya da Annabi, suka zo wajen wata shara. Annabi yana so ya bawali sallallahu alaihi wasallam. Wato da ya zo wajen sharar, a nan sai tsaye ya yi tsari. Saboda me? Malamai suka ce wataƙila saboda in ya tsugunna tuhon shi za su iya lalacewa, ko hitsarin zai iya dawo mai, ko abin da ya kama da haka. To shi yasa a nan sai ya yi tsaye. An fahimci wannan? Da haka idan buƙata ta sa mutum zai yi tsari a tsaye, kamar ka zo irin wuraren da daudan da ba ka yi tsugunnawa, saboda ka tsugunna tuhon ka za su abin nan, ko in ka yi tsari, tsarin na iya dawo ma, to a nan za ka iya yi a tsaye, ba ya da laifi. An fahimta? Amma idan ba haka, musamman irin ƙasashen mu, ya gan kana yin tsari a tsaye, ai ba ta ka zai ka wani kamar arni yana a tsaye ke hitsari. In buƙata ta kama ba laifi, saboda ya tabbata wannan hadisin da Huzaifa yana cikin Sahihu al-Bukhari. An fahimci wannan? Sannan kuma yana daga cikin ladubban lokacin da yake hitsari, kada kai kwantar levan kamar yadda suke cewa, kana kallon iska, tunda iskan zai rinka mai doma hitsarinka. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da cewa yana daga cikin sabubban da yake sa mutum azabar kabari rishin takatsantsan game da hitsari. An fahimci wannan? Abdullahi bin Abbas ya cutar suna tahida da Annabi ya wuce kabari guda biyu, sai ya ce musu, kun ga wannan kaburburan guda biyu? Ya ce azaba ake rinka musu, amma kuma ba wani abu babba ba ne wanda ba su iya bari yasa ake musu azaba. Annabi ce ɗayansu an ce ya zo wajen wannan ya gai kaza, ya gai kaza, kuma ya ɗauki wani labarin daga nan, sannan ya je ya kai, sai ya haɗa fitina. To irin wannan yana sa yi mutum azabar kabari. Annamimanci ke mai haɗa mutane rigima da faɗa. Kun san wani wallahi sai haɗa gudan gari faɗa, sai ya kashe aure a minti 5, ƙaramin aiki ne gare shi. Ya haɗa ɗa da uba, kowa da ƙani, ko aboki da aboki, ko mata ko makwabta, abu ne mai sauƙi. Cikin mutane akwai wanda sun ƙware, ƙwararru ne a wannan halaka, shi ne haɗa mutane fitina, raba mutane, saka gaba tsakaninsu. To wannan yana sa ya mutu azaba kabari. Sannan abu na biyu, Annabi ce ɗaya daga cikin su bai suturce kanshi daga bawali. Me ya ma'anar bai suturce kanshi daga hitsari? Malamai suka ce yana ɗaukar ma'ana biyu. Na ɗaya, ko da in ya zo yana yin hitsarin inda mutane ke ganin shi, bai sa sutura, ko kuma in yayi hitsarin bai bari hitsarin ya tsaya, irin da ya zo kashar kashar ɗin ne ya tashi, ba ma ke zo yana sallah hitsari ya dawo mai, ko yana tahiya hitsari ya dawo mai, ko wala Allah ma tun yana hitsarin ya watsu da tuwon shi da sauransu. Wannan ma yana sa ya mutu azabar kabari. Amma ka fahimci wannan karatun da kyau, kada ya ja maka wasu wasi. Kun sa akwai wanda sun suke da wasu wasi, mutum zai je ya tsugunna. Asali shi hitsari, jama'a, yadda kuka san nono ne cikin hantsa. Kun san hantsa in ba an tatso ba, to hitsarin ba zai, nono ba zai fito. To haka hitsari yake, in ba ka tatso ba, in dai ba ka samu matsala ba, galibin ka gama hitsari tsaf yadda kowa yake, to bai dawo. Da haka ba sai ka tashi ka yi tsalle ba, ba sai ka yi nishi ba kamar yadda wadansu suke yi, ko kuma ce ka tashi ka yi yan tahiya saboda ka tabbatar da hitsarin biyu ya zubo. Wannan duk bidiyoyi ne ba su inganta ba. Ko ba ce mutum ya sa ɗan yatsun shi ya rinka jan azzakarin shi kuma yana karkada saboda mai zaman to hitsarin yayi. Wannan in kana yin za a waye gari za ka samu matsala, saboda ko kaushu ake sha kullum, to wata zai saki. Kuma ba mamaki ya hidda ka aihuwa, ba mamaki in ka manyan ka samu matsalar tsari bai tsaya. To waɗansu wannan duk abin da ke sa su wasu wasi, wani sai ya wallah zai zo masallaci sai ya shiga mai tsari ya ɗigo kuma sai ya koma. To duk wanda wannan yayi yawaita gare ka, maganin ka shi ne da ka yi tsari sai ka ɗibi ruwa ka yayyafa a wando, shi ke. Ko da ka ji wani ɗanyi sai ka ɗauka ce a ruwan da ka yayyafa, to shi ɗan ba zai yi wasa ba da ainihin hankali. To yana ganin sai mu tsaya a nan, idan akwai masu tambayoyi sai mu cike da su. Na ko ya kuri muharar dama na saka ba ɗan yatsa wajen kurkur baki bai tabbata. Wannan asuwaki ne, ba kurkur baki ba. Na.
Malam, kamar game da taimama.
Eh.
In janaba ta kama mutum, kamar misali da asuba yake yi.
Eh.
In azahar ta zo sai wata taimama ko wancan?
A'a, in mutum yana da lalura wanda sanyi ya hana shi yin abu wanka, in yayi taimama, in rana ta hito bai sake sallah, amma sai yayi wankan janaba.
Kamar misali kamar
Azhar din in ta zo, tunda lalura shi ta wuce, sanyin ne yayi, shikenan sai yayi wanka. Eh, na'am.
Malam, a babun taimama.
Eh.
An faɗi dalilan da yake halatta a yi To akwai cewar fata yammamu sa'idan tayyiba.
Eh. Eh.
Ƙasa tsarkakakkiya. Kamar ba a bambancewa mutane, ba kowa ya san irin ƙasar ma ne ya dace ya taimama.
Eh na. Ƙasar da ake ma taimama ita ce ƙasa ta asuli da bata canza, wadda ba ta da najasa. An fahimta? Ƙasa mai tsalki, tsabtacciya, wadda ba ta da najasa, wannan da ita ce ake yin taimama. Na'am malam.
Malam, to kamar misali mutum zai iya taimama daga nan sai ya tafi can ko kuma ya je ya sallah?
Sahihiyar magana, ba dole ba ne sai taimama ka ta sabu da sallah. Za ka iya kai taimama ka bakin masallaci, ka shigo masallaci ka yi sallah. An fahimta? Cewa wattisaluha bis salati, wannan kauli ne da'ifi, magana ce wadda ba ta da ƙarfi. Na'am.
Malam, kamar abin karin bayani ne, kamar inda kuke yi, kamar wurin hisarin nan, ƙasashen da suka ci gaba, kuma ko da cikin da grand building ne, le pissoir a saye suke, mace da namiji suna iya abin nan, ba haka kasa suke ba.
Eh.
Ya des trucs pissoir wanda ake cewa akwai ɗan famfo haka, inda musamman na tsari ne, duka yawancin su saye suke ba kasa.
Okay. Yawwa, to barakallahu fi. Na'am.
A wajen shiga wanka, addu'ar da za ka yi sai ka shiga bakin ko da ka wasu?
Eh. Addu'ar shiga makewaya kahin ka shiga kake, kahin a shiga, ba bayan an shiga. Wuri da kai magana kake ko?
Idan ka yi arwala ka tafi gaba gare ka.
Arwallar ta kare. Wanda ya arwalla ya taba gaban shi, arwallar ta kare in babu komi tsakanin shi da azzakari shi. Me yana da wando ne ya keke ta misali, wannan arwallar ba ta kare ba. Na'am malam.
Eh, akwai abin da ake kamar in za a ware arwala sai a ware sa ruwa da baki kamin a
In za a yi arwalla wai a fara sa ruwa ga baki, wannan shi ma bai da asali. Bai da asali. Na'am.